A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai farin jini mai albarka. Wannan tasha wadda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, take kawo mana asararu na jalabi, dafa'i, magunguna, laƙunƙuna da dai sauransu. Kar a manta a danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku. Idan kuma kun riga kun yi subscribe, to a danna like don samun izinin amfani da sirrikan da muke badawa. ‘Yan uwa musulmi, wannan sirri dai ba sirrin komai ba ne illa sirri na samun karatu ga yara 'yan makaranta. Ko babba ma zai yi amfani da shi in yana zuwa makaranta ko in zai je ɗaukan karatu. Amma mun jarraba shi sosai musamman a kan yara, kuma tsakaninmu da Allah mun ga fa'idan abun sosai. Mun jarraba shi a kan 'ya'yanmu, 'ya'yan 'yan uwanmu, kuma alhamdulillahi yanzu sun samu ilimin da ake so. Wasu ma gaskiya har sun zarce ma iya inda muke ma tsammani. Wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan yaranka za su je makaranta, za ka samu hannunka ɗan yatsanka wanda ake cewa manuniya, ɗan yatsan da ake cewa manuniya, wanda ake nuna wa mutum shi. To za ka yi bismillah, sai ka yi salatin annabi, sai ka tofa wannan aya, sannu ƙuri'uka fala tansa, ƙafa uku a kan ɗan yatsan. In ka tofa sai ka sa ma yaro a kunnen shi na dama. To idan ka sa mishi, shi kenan, in zai je makaranta kenan sai ya tafi makaranta. To in sha Allahu rabbi duk abin da aka koya mishi ba zai manta shi ba. Ba kuma sau ɗaya ake ba, kullum in zai tafi makarantar nan za ka yi ka tofa ɗan yatsan nan naka na dama, ka sa mishi a kunne. Idan kuma zai iya yi da kanshi sai ya yi ya sa a kunnen shi. To in sha Allahu rabbi duk karatun da aka mashi za ka sha mamaki, har girman shi zai ringa ce maka malamin su wane ya koyar da su karatu a firamare ko a makaranta tun yana ƙarami, ko a makarantar islamiyya ko makarantar allo. In sha Allahu rabbi wannan sirri sahihun ne, kada a yi wasa da shi. Domin mun jarraba shi, mun ga fa'idar shi a kan kanmu, a kan wasu ma mun gwada shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.